Da sunnarsa. Allah ka ji kan iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa da wanda suka shiryu da shiryarsu har zuwa tashin alƙiyama. Yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa babu zancen da ya fi gaskiya a duniya in ba zancen Allah ba, kuma babu shiriya mafi alheri in ba shiriyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharri na al'amura a rayuwa shine kirkirar abubuwa a cikin addini, bid'a kenan. Dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan wata bata tana cikin wuta. Ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa abin da ya shiryar da ku na musulunci da kuka zama musulmi. Wannan ita ce babban ni'ima. Duk abin da ka rasa a duniya, in baka rasa musulunci ba, alhamdulillah. Allah, mun gode maka, ba mu yi ciniki da kai ba, muka baka ka ba musulunci. Kafin mu yi wani abu dama ka sa mun zama musulmi. Allah, ba mu da abin da za mu ce maka sai godiya, godiyar da bakinmu ba zai iya lissafa ta ba gare ka ya Allah. Kuma ka kashe mu muna musulmi, ka raya mu muna musulmi, ingantattun musulmi. Ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa dukkan musulmi ya bi shi, ya bi Allah da kuma ya yi wasiya da gaskiya, ya yi kira zuwa ga gaskiya, ya haɗa kai ya taimaki ɗan uwansa akan gaskiya, kuma ya ƙarfafi dukkan ƙofofi na alkhairi a cikin al'umma. Sannan kuma lallai Allah ya yi wasiya, ya yi umarni ga dukkan musulmi, duk wata ƙofa da za a cutar da wani, to ya toshe wannan ƙofar. Kada ya zama ta wajenka za a zo a buɗe wata ƙofar da za a cutar da al'umma ko a cuci mutane, a jefa su cikin matsi, a jefa su cikin kunci, a jefa su cikin damuwa. Kowa yana wayyo, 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 wayyo Allah. Wallahi duk abin da mutane suka haɗu to ya sani kuma Allah yana son mutanensa da ya halicce su. Duba fa kafiri ya kafirce ya saba wa Allah, duba mushriki ya shirka da Allah, amma Allah ya bashi abinci da safe da rana da daddare. Yana saba masa amma Allah yana ciyar da shi. Bari ma yakan iya tara wa kafiri dukiya sama da dukiyar musulmi, yalwa da wadata da mallakan abubuwa na jin daɗin rayuwa a nan duniyar da ya ciyar da shi daɗin sansa. In ya so idan ya je lahira ba shi da rabo, amma dai a duniyar dai Allah ya kula da shi ko da ba musulmi ba ne shi. Da ɗan adam da dabba duka Allah yana son su, kuma shi ya halicce su kuma yana kulawa da su. Wanda zai samu zaman lafiya da ubangijinsa shine wanda zai bi hanya da zai sauƙaƙa wa al'ummarsa, ya taimake su, ya ɗora su akan hanya wacce take mai sauƙi ba mai tsanani ba. Manzon Allah duk lokacin da aka bashi zabin abubuwa guda biyu, ga wancan ga wancan, to sai ya ce wanne ya fi sauƙi, sai a ce wannan ne, sai ya ce to na zaɓe shi. Shi haka shugabancinsa yake. In dai an bashi zaɓin abubuwa ga can ga can, to yana zaɓen abin da yake mafi sauƙi. Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallam. Dan haka ku sani cewa wannan addini ya ginu ne akan wato sauƙaƙawa da tausasawa da tausayi da jin kai. Duka waɗannan pillars ne da musulunci ya ginu a kansu. Kuma duk wani abin da zai zama haraj, kunci da damuwa ga al'umma, to wannan addini yana kan gaba wajen cire shi, ko da kuwa na abin a aƙida ne. Sannan kuma har zuwa ƙarshen mu'amaloli na ibada, duk abin da muke mai tsanani ne, mai kunci, wallahi Allah ba zai ɗora mutane shi ba. Duk wata ibada da kaga Allah ya ɗora mutane, to ya ga za su iya ne. Da ba za su iya yi ba, da ba zai ce su yi ba. Da haka addinin musulunci akan wannan ya ginu, kuma ya yi tsarinsa ne da zai dace da rayuwar ɗan adam, fitrarsa albashariya, nafsul bashariya, ba tare da takalluf ko ta'annut ba.
Allah ya ce ba mu sanya muku wani wato damuwa ko bacin rai a cikin addinin ku ba. Ya ce Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Allah sauƙi yake nufin ku da shi, baya son kunci a gare ku. Wannan fa mahalicci Allah da ya halicci mutane shine yake faɗa, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sauƙaƙawa yake so. Allah yana so ya kaffafa muku. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana so ne ya sauƙaƙa muku. Wa khuliqa al-insanu da'ifa. Saboda Allah ya halicci dan adam da'if, mai rauni ne, miskin. Ina tunatarwa akan wannan mimbari a kuma wannan lokaci daidai da muke ciki a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, halin da mutane suke ciki na matsi da kunci. Rayuwa ta canja, yanayin mutane ya shiga ya zama abun tausayi saboda wani abu da aka kawo wanda mutane ba su saba da shi ba. Kuma da ya kamata a bi hanyar da za a zartar da wannan, mutane su ci moriyarsa a cikin farin ciki da jin daɗi, ba su ci moriyar suna wayyo Allah sun shiga uku ba, ba su ci moriyarsa an karya su an jefa su cikin bala'i ba. Matsala ta canjin kuɗi da ake ta magana a kai, ku fahimci wani abu guda: duk wanda ya san me yake yi, ya san tsarin ƙasa da gudanarwa a duniya, ba zai yi gaba da canja kuɗi ba. Ana canja kuɗi, gwamnati tana da ƙa'idoji da manufofi da yawa da wanda take faɗa da wanda ba ta faɗa na canja kuɗi. Da haka talakawa ba ƙin canja kuɗin suke yi ba, amma abin da ya biyo bayan canjin kuɗin na mugunta da ƙeta da wasu suka yi amfani da wannan dama na su cutar da wasu da wasu. Da haka duk abin da yake na ci gaba ne a ƙasa muna goyon baya. Duk wani abu na ci gaba muna goyon baya, amma a yi mana shi yanda zai dace da mu. Abin da aka yi Amerika ba shi ya kamata a yi mana a nan ba, don mu ba 'yan Amerika ba ne. Wanda aka yi Ingila, wanda aka yi a kaza, wanda aka yi a India, wanda aka yi a Faransa, wanda aka yi kaza, sunan ƙasashen ma daban, al'ummar daban, tsarin rayuwarsu daban, tattalin arzikinsu daban, yanayin ci gaban ƙasashen daban, rayuwarsu daban. Haka ya kamata dokar da za a sa musu ma ta zama daban, a samu sauƙi, a samu farantawa, a samu yalwatawa. Wasu ƙasashen sun ci gaba, ci gaban da sai mu shekara 100 ba mu iso su ba. In sun yi irin wannan abin ba wani damuwa ba ne, ba matsala, don sun ci gaba. Muku yanzu har yanzu akwai garurruka da ƙauyukanmu da ba a zuwa ko da babur ba za ka je ba. Wallahi akwai inda wallahi sai dai ka je da kafa. 'Yan siyasa da suke zuwa yawon kamfen sun sani akwai wurin da ruwa ne kawai ya tsallaka, sai da kwale-kwale za ka je, babu wani antena, ba wani sabis, kuma mutane ne miliyoyi a ciki. Har yanzu muna da mutane da suna rayuwa a cikin daji, kuma su ma 'yan Najeriya ne, kuma suna da haƙƙi, kuma kuɗi suke kashewa. Wani tanadi aka yi musu dan su ci moriyar wannan tagomashi da aka zo da shi a iya shekara nawa, kuma a wani lokaci? Akwai wanda ko wayan ma shi bai iya dannawa ba wayan, akwai wanda bai da ma wayar. A ƙasar nan an yi hira da wani profesa ne, ce wallahi bai da waya. Ana ta mamaki, ce wallahi haka yake rayuwa da kowa yake rayuwa, kuma ko wayar ma shi bai da ita. Akwai yanzu da yawa miliyoyin mutane da wallahi waya in ka ba su danna ta ba za su iya buɗe su lamba, ba sa iya gane ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma haka za su mutu, kuma haka suke rayuwa, amma kuma da kuɗi aljihunsu, kuma su ma suna kashe kuɗi. Wani tanadi aka yi musu? Waɗannan su ne wasu abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a lura. Akwai ƙananan ƙananan 'yan kasuwa da sun yi shekaru sama da barkatai, ba su saba mu'amala da wannan al'amura na zamani ba, kuma suna da kuɗaɗe da yawa, kuma suna juya kuɗi. Akwai mutumin da ana ba mu labari cewa yana yin noma a wani ƙauye cikin ƙauyukan nan arewa. Noman da yake yi a duk damana baya noman ƙasa da naira miliyan 100. Mutum ɗaya ne ba ƙauye, miliyan 100, amma bai da akawun a banki. Haka yake sarrafawa. To wani tanadi aka yi masa kafin ya kimtsa, ya shirya, a nuna masa ya gane, ya je ya buɗe akawun ɗin shi a cikin banki har ya samu wannan moriyar? Ya tattare wannan kuɗin, ya je ya kai su banki ya riƙe, An riƙe. Ya zo an sa shi a layi, yana bin naira, yana neman 5,000 da zai je ya yi cefane a gidansa. Yanzu wannan adalci ne? Yanzu wannan daidai ne? Na rantse da Allah, duk wanda ya sa mutane a cikin wannan yanayi, wallahi Allah ba zai bashi ba. Wallahi. A garin nan, a nan an gaya mana, cikin manya-manyan 'yan attajirai a nan 'yan Kwari, akwai wanda yake ya bawa naira biliyan 2, biliyan 3 baya. Billahi azimu, an gan shi a layin ATM kusan kwana yi. Akwai wanda aka gan shi a layin banki yana bin ya jira 20,000 ko 10,000 da za a bashi. Yana da biliyan 2, biliyan kaza, saboda yana da buƙatar kuɗin cash a hannu, amma bai da gatan da zai iya samun wannan kuɗin. A ƙara tunani wannan abin kuma a sa a yi bincike. Na faɗa, muna goyon bayan ci gaba da duk abin da za a kawo na ɗaukakar ƙasa, ci gaban ƙasa, muna goyon baya 100%. Amma kuma sai an duba a ga yaya yanayin al'ummar, yaya ya kamata a samu masana ƙwararru wanda za su ba da solution, wanda za su ba da hanya. Akwai ƙasashen da an yi canjin kuɗi yau wajen shekara 5, 6, 7, 8, har yanzu suna amfani da tsohon kuɗinsu da ake jujjuyawa, ana saya da sayarwa, a kai a fito da shi aje, har zuwa wani lokaci da ake tsammanin mutane wannan sababbin kuɗin duk sun shigo, suna janyewa hankali hankali hankali, kuma sababbin yalwatattu ga su. Duniya duk ta san da wannan, sai mu Najeriya mu muka fi kowa. Anya ba wani abu a ƙasa kuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka addinin Musulunci, Allah ya faɗa, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne. To Allah ya ce zai sauƙaƙa wa mutane. Yanzu wani ɗan adam sai ya zo ya kawo wani tsarin da zai tsananta wa mutane. Kuma Allah ya ce an halicci ɗan adam yana da rauni, tunda yana da rauni ya kamata a sauƙaƙa masa. Da haka ina tunatarwa da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake jan kunne, yake kuma bushara a lokaci guda ga duk wanda Allah ya ɗora masa nauyin mutum ɗaya har zuwa mutum miliyan kaza. Idan ya kyautata, albishirinsa a cikin hadisin. Idan ya munanta, ya yi ha'inci, ya ci amana, ya tozartar da abin da yake kiwata, dayya a ra'iyyata, to ga kuma sakamakon da annabi ya faɗa kan shi. Nana Aisha ce ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace annabi ya daga hannu sama yayi addu'a. Hadisin Imam Ahmad. Yace, ya Ubangiji, duk wanda ya sauƙaƙa wa al'umma ummata, duk wanda ya lazimci wani lamari na wannan al'ummar ya sauƙaƙa mata, Allah ka sauƙaƙa masa. Yace, ya Ubangiji, duk wanda ya lazimci nauyi na wannan al'umma tawa ya tsananta mata, fa shukka alaihi, shi ma Allah ka tsananta masa. Wannan annabi ne ya faɗi wannan addu'a. Du'a, addu'a mai daɗi, mai tsoro daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga bushara ne ga duk wanda Allah ya bashi kiwo, ya zama mai tausayi, ya ji kan mutane, mutane suka yi kuka aka share musu hawaye. To duk shugaban da ya zama yana da wannan sifar, to Allah zai tausaya masa, Allah zai faranta masa, Allah zai tsare masa mutuncinsa, Allah zai tsare masa girmansa, Allah zai albarka a zuri'arsa. Saboda shi ma Allah ya bashi kiwo, ya tausaya. Ha kuma tsoratarwa ne da firgitarwa ga duk wanda Allah ya ɗora shi akan haƙƙi na mutane ya tsananta musu. To shi ma ga tsinuwar da annabi ya yi da mummunan addu'a da annabi ya yi a kansa. Kuma ka san addu'ar annabi ba sai an maka bayani za ta karɓu ko ba za ta karɓu ba. Manzo Allah ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Wallahi shugaba, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Ubangiji ya bashi. Kowane shugaba, tun daga shugaban ƙasa gaba ɗaya har zuwa kansila, har zuwa mai unguwa, har zuwa dagaci, duk wani har monitan aji, kowaye inda yana shugabantar mutane, wallahi sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi.
Wancan Allah ya bashi kiwon awaki guda 20, haka yake ta fama da su. Wancan yana kiwon awaki guda 50, wancan yana da shanu guda 100, wancan kuma yana da garke bila adadin. Kowa da irin kiwonsa, kuma kowa yana kula da wannan. Ɗaya daga cikin dabba in ta rashin lafiya sai ya kai ta asibiti. Ɗaya daga cikin dabba idan ta mutu sai ya janye ta, ya yi mata kaza, sai ya bincika me ya kashe ta. Idan dabbobin suka ji ƙishirwa sai ya kai su inda za su sha, ko da sun kai 1000. Idan suka ji yunwa sai ya zagaya, shi yana kwana da yunwa, mai kiwo yana yini da yunwa, dabbobin suna cin ciyawa, shi kuma cikinsa yana jikin yunwa. Ba haka ba ne? Shine irin shugabancin da ake so. Idan wata ta gurɗe sai a ɗaura ta, sai a tafi da ita a hankali. Idan saniya ta haihu a hanya ana tafiya ana ƙaura, in ta haihu sai a taimake ta, sai a ɗebe mata jariran 'ya'yan, sai shi makiyayin sai ya riƙe mata 'ya'yan, sai ta ci gaba da tafiya a hankali a hankali, an je wani guri a tsaya a huta saboda ita. Tausayi. Ya ku 'yan uwa musulmi, ku sani cewa duk wanda ya lura da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'amalarsa da mutane, to zai ga cewa mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai. Kai, tausayin annabi ya tsallake ɗan adam har ga dabbobi ma. Shi alherinsa, tausayin da jin kai ba ma tsayawa akan ɗan adam ba, har dabbobi yana tausaya musu, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ya gina addininsa akan sauƙaƙawa da nisantar ƙuntatawa da tsanantawa. Qur'ani ya masa shaida, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hakika manzo ya zo daga cikinku ko daga zababbunku, duk abin da zai bata muku shadidun wa shaqqun alaihi anatakum, mai tsanani ne gare shi. Abin da duk za ku ji ba daɗi, to shi bai masa daɗi, yana shiga cikin kunci da matsi idan al'ummarsa suka ji ba daɗi. Wannan shine shugaba blueprint da ya kamata a ɗauka a yi koyi da shi. Duk abin da ya dame ku, inda annabi Muhammadu ne, wallahi damuwar ku damuwar shi ne. Malaman tafsiri suka ce shadidun wa shaqun alaihi anatakum wa mashaqqatakum likaunihi ba'dan minkum. Mashaqqa, wahala, tsanani, matsi, kunci da za ku shiga, damuwa, abu ne mai tsanani akan annabi. Saboda me? Saboda shi ma wani ɓangare ne naku, a cikin ku yake. To wannan shine shugabancin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu yi ta kayo ayoyi da hadisai masu tarin yawa akan wannan mumbari da suke nuna tausayin shugaba na ƙwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ce duk shugaba ya koyi da shi. Annabin nan fa har arne, shugaba arne yana zuwa ya koyi da shi wallahi a cikin tsarin shugabancinsa. Nawa ne abin da ƙasashen kafiran nan suke, wallahi duk daga sunnar annabi suka ɗauka suka juya ta suke amfani da ita. Saboda shi yuha ilai, wahayi ake masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Ba da kayan yake ba. Duk abin da kaga annabi ya faɗa ya ce ayi, Allah ne ya ce yayi. Da haka kai koyi da irin shugabancin annabi sai ka samu albarka. Yi koyi da karantarwar manzon Allah sai ka samu alheri, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wa sahabbai, ko dabba ce ka cutar da ita, na rantse da Allah, dabba in ka cutar da ita sai ka shiga wuta. Jama'a, wutan nan ba ƙarya ba ce wallahi, ta duniya ma gaskiya ce, ballantana ta lahira. Cutarwa, kun san ma'anar cutarwa, bai buƙatar fassara da bayani ko? To annabi ya tabbatar mana duk mutumin da dabba in ya cuce ta, dabba, sai Allah ya saka mata. Kaga dai ita ba ruwanta da aljanna ko wuta ko? Ga hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah ya gaya wa sahabbai sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, an yi wa wata mata azaba a wutar jahannama saboda mage, saboda kuliya, saboda muzuru. Ta ɗaure mage. Kun gane ma'ana ɗauri? Ɗauri Akwai ɗaurin da ake wa mutane ba sai an sa musu igiya ba wallahi. Bata ba ta abinci ba, bata batta ta fita ta je ta nemo ba. La hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashash al-ard. Bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba magen, amma saboda ita take shugabantar magen, ta ɗaura magen, ta ɗaura kuliyan, ta hana ta har sai da ta mutu da yunwa. Wani mutum ya bugo mun waya yake cewa, malam, a ƙauyenmu ana ta samun larurori na rashin lafiya, masu hawan jini da ciwon suga da suna zuwa kullum su je sai dan sai maganin su, ba su da kuɗin da za su sai maganin. Hawan jinin ya haura, masu shagon kemis ɗin duk sun rufe saboda babu kuɗin a hannun mutane, wasu na ta mutuwa. Ta buga masa waya, yana wata jiha, ta ce, don Allah ka turo min kuɗi ko ta akawun ne, mu san yadda za mu yi a nema mun maganin hawan jini na. Uwarsa ce. Ya je inda zai karɓi kuɗin, aka ce ba za a bashi ba sai an yi cinikin kuɗi da kuɗi. 10,000 yake so, sai dai a bashi 7,000 a riƙe 3,000, ko 6,000 a riƙe 4,000. In kuma tsoho yake da shi ya bayar, a yi kaza, a yi kaza. Ya bugo waya ya ce, malam, na yi idda zan yi in nemi kuɗi, ina da kuɗi a account ɗina amma ban samu waya zan yi in bayar in tura wa tsoho wannan kuɗi ta sai magani ko yaya? Na ce ka bayar, larura ce, zai bar wasu ta mutu ne. Ta yanzu wanda ya tsananta mutane a cikin wannan tsari, me zai ce wa Allah? Duk tsari idan aka kawo shi ya zo da matsala, a duba shi a gyara. Wannan fa fact ne, is reality, is occurring. Abu ne da ba kage ba ne, ba sharri ba ne, yana faruwa ne. Bara ta yi yawa yau a cikin mutane, bara, roƙo. Kullum sai wani ya kira ka ce, dan Allah taimaka mun, ba da abin da zan ci. Saboda bai da kuɗin da zai je isa. Sun yi dabara, an tura kuɗin, sun karɓe, sun riƙe kuɗin, kuma sun ƙi su sake kuɗin. Kuma muna da yawa, kuɗin da aka sake bai ishe mu ba. Da kuma mugaye da suke ɗiban kuɗin, su kuma suna ɓoyewa, suna ta ajiya. A yanzu akwai masu tona rami suna ajiye sabon kuɗi a yanzu. Wannan wani irin rashin albarka ne wannan. In an zargi gwamnati ko Central Bank da kaza da ƙarancin ba da kuɗi ko wani abu, mu ma ba mu da kirki, mu ma muna da baƙin ciki, mu ma muna da mugun hali. Akwai maƙetata, akwai marasa tausayi da jin ƙai a cikin mu. Wani yanzu harka yake, yanzu yake samun kuɗi. Dan uwanka ya cutu, kai arziki, ma ga yadda zaka ji daɗin arzikin ka tara. Kuma lokaci ne wannan abun, wallahi sai ya wuce, wallahi wallahi sai an kawo ƙarshen sa da yaddar Ubangiji. Kawai kamar yadda muka san gobe zai faru, to wallahi wani abu sai ya zo ƙarshe. Dan Allah baya barin mutane su yi ta rayuwa cikin kunci, kuma dole wani abu sai ya faru. Kawai Allah sai ya sauƙaƙa mana in Allah ya so yadda. Zaka ji kunya, manajan banki barawo mara gaskiya mai cin haram, ko ganin ka ba ai baka ɗaukan waya, fa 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 fa, sai masu kaza masu kaza. Kuna ɓoye kuɗi har ana haskawa a duniya, kuna ɓoye kuɗi, mutane suna mutuwa da yunwa da talauci. An turo muku kuɗi daga babban banki, kun tattare kuɗin kun ɓoye, kuna cinikin kuɗi da kuɗi kuɗi, kuna bawa attajirai kuɗi, kuna bawa 'yan siyasa kuɗi, kuna kashe talakawa. Mutum ya kwana a ci akan layi yana jira ya je ya samu kuɗi, kun ɓoye kuɗi. Wallahi Allah bai zai bar ku ba. Kai aikin kama da kake cikin haɗari, yau gobe banki zai iya sallaman ka. Mai aikin banki ma da yake cikin haɗari, shi dare ɗaya ne kawai, ba wani doka, sai a ce kawai an kora, sai banki ya kori mutum 70, kuma ba wata kotu da za a kai a bi kadu, sai ce bari iya riƙewa ba ne. Wataƙila kana cikin wanda za a kora nan gaba, baka sani ba. Ku sauƙaƙa wa mutane, duk wanda Allah ya bashi ya bayar. Ku saki kuɗin su fito mu gani, mu ga ina ne tsiyar, daga ina take. Amma mun kasa ganewa. Babban bankin ne bai bayar ba, A'a, ya bayar, wasu ne suka ɓoye. Mun kasa, an jefa mu cikin rudu. Ya za mu yi mu fahimta? Ina kuke so mu jefa kanmu? Ga wahalar man fetur, fetur ba mai, mai 370, 400 lita ɗaya. Mutane su bar iyalin su kwana akan a gidan mai, sauro ya ta cizon mutum. Kuma ya zo kuɗin da zai je sai tattasai da tumatir da zai, wallahi akwai abin da dole sai da kashi, dole sai da kuɗi a hannu, dole. Ba zai yiwu ba wai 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 kashi kashi, wallahi ba zai yiwu gaba ɗaya ba. Akwai dole abin da sai ka cire ₦20, 200, 1000 ka bayar, dole ne wannan. In ba haka ba kuma kashe mutane za ku yi. Manzo Allah ya ce an ƙona wannan mata, an sa ta a cikin jahannama saboda ta ɗaura mage bata bata abinci ta ci ba, ta mutu da yunwa. Ku sani cewa tausayawa dabba kuma dalili ne na shiga aljanna da samun rahamar Ubangiji. Wani ba Allah ya zo shi, ya Rasulullah, wallahi nakan ɗauki wuƙa zan yanka akuya sai tausayin ta ya kama ni. Sai manzon Allah ya ce, washatu in rahimtaha rahimaka Allah. Ko akuya ne in ka ji tausayinta, wallahi sai Allah ya ji tausayinka. Dabba, akuya, jaki, kare, mage, kaza, kadangare, in ka tausaya masa sai ya ji tausayinka. To ina ga wanda ya ji tausayin ɗan adam? Wata rana wani mutum yana tafiya, kishirwa ta kama shi, makogoronsa ya bushe. Ka san kada Allah ya jarabe ka da kishirwa, wato gullan a jarabe ka da yunwa. In yunwa ta yunwa, za ka iya cin ganye cikin ya ɗan ɗauka ko ya yafe masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a yanzu ashe dabbobi ma in mun kyautata musu, duk wani abu mai hanta, duk wani abu mai hanta ɗanya, in muka taimake shi da lada? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce duk wani abu mai hanta, duk wani abu mai rai, in ka taimake shi kana da lada a wajen Allah tabaraka ta'ala. Imam Bukhari babi guda yayi a cikin sahihinsa, yace babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da annabi yake faɗa, yassiru, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku kuntata. Muna kira ga mahukunta Najeriya gaba ɗaya, tun daga sama har ƙasa, yassiru, ku sauƙaƙa wa al'umma fa, wala tu'assiru, kada ku kuntata wa mutane fa, ku sauƙaƙa. Har yanzu kuna da lokaci, har yanzu kuna da dama, saƙo ya ishe muku, a sauƙaƙa mutane, a saki mararsu. Duk abin da za a zo a yi da sunan gyara, ana shan wahala tabbas tabbas, amma ana so a sauƙaƙa. To ya kamata a ga wannan sauƙin. Mutanen nan hakkinsu ne, kuɗaɗensu ne suka wahala. Wallahi yan uwana, jiya jiya aka zo daga wani gidan talabishin a nan garin, suka ce za su hira da ni. Me ya faru? Wani yaro ne kurin kafin a farga irin dogon area nan, tana cikin area da tafi kowace tsawo a garin nan, kawai sai a gan shi a sama yana ihu, ya ce wallahi rikitowa zan yi. Allah ya rufe asiri, an sauke gidan daga wutar lantarki, ba lantarki, yaron nan da ya zama gawa. Me ya faru? Ya ce an ce a kai kuɗi, ya kai kuɗinsa. Kuɗin nan ba nasa ba ne, kuɗi ne da yake juya yake neman rufin asiri, sun kai 500,000. Ya tura, ya yi transfer, ya tura, ya tura, banki ya riƙe, ya sake shi, ya tafi can bai gani ba, shi kuma an cire masa. Ya ce wallahi gwanda ya mutu. Wannan ku tambaya, za ku ji hirar da gidan talabishin ɗin da aka yi wani abun da yaron yana nan a garin nan. Nan wani yaro ya fito da kuɗaɗensa a hannunsa, ya rantse da Allah, ce wallahi in ba a yi masa daidai ba akan wannan kuɗin nasa, na rantse da Allah bindiga zai ɗauka shi ga daji. Ya faɗa, ya ɗauki hoto, kowa ya gani. Da ƙarshe kamar zai kuka, ce wallahi sai ya zama ɓarawo. Ba daidai ya faɗa ba, kuskure ya yi, amma yanayi ne ya jefa shi. Yanzu ba za mu tausaya mutane ba? Saboda sauƙaƙawa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haramta zina, sauƙaƙawa, ya haramta riba, saboda riba a cikinta akwai yaɗa talauci, sannan akwai yaɗa wadata. Ha?
Riba, cin riba yana sa wasu talauce, kuma cin riba yakan sa wasu samu kuɗi. Allah ya haramta cin riba, ya ce maciya riba su shirya yaƙi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Yace wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, mun hana a ci riba in ji Allah. Wa aklihim amwalan nasi bil batil, mun hana a ci dukiyar mutane bil batil. Yanzu wannan yanayi da ake ciki, ana cin dukiyar mutane da barna, kana ji kana gani za a zalunce ka, ba yanda za ka yi, dole ka ba da kuɗin. Babu zaluncin kuma da ya wuce mutum ya sa kuɗinsa gashi nan nasa ne kuma a hana shi. A ajiye, a ajiye, an je ajiye kuma mutum ya kasa samu ya karɓa. Muna jin tsoron wannan ya ƙara yawan ɓarayi a cikinmu, ya ƙara yawan masu zaman banza a cikinmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Yamhaqu Allahu riba, Allah yana murkushe kushe, yana ɗauke albarkar riba. Wa yurbi sadaqat, sadaqat, sadaqa, sadaqa, Allah yana ƙara ta ita gaba. Kamar yadda manzon Allah ya hana ɓoye abinci a lokacin da mutane suke cikin tsananin buƙata, duk wanda ya ɓoye abinci ya saba wa Allah, Allah sai ya kama shi, dan a sauƙaƙa wa mutane. Ga wata kisa da ta faru, Yazid ibn Murra Abul Mu'alla ya rawaito daga Al-Hasan, ya ce amma ya taimaka wajen tsananta wa mutane rayuwarsu da tsadar rayuwa da matsi, wallahi sai Allah ya sa shi a cikin wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai, daga annabi ka ji wannan? Yace yau ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba na ji annabi yana faɗan wannan. Da ƙarshe ya ku yan uwana, idan rayuwa ce tsanani aka sha wahala, to mu koma ga Allah. Ba mu da wani abin da za mu ce wa mutane illa mu ce koma ga Allah. An fi ƙarfin wallahi, ba mu da wani ƙarfi, an ƙarar da ƙarfin, ba abin da za ka iya yi. Wani zage-zage, wani ƙone-ƙone, wani kashe-kashe, wani ba. Mu koma ga Allah, mu dai musulmi. Na rantse muku da Allah ɗaya, in kuka tumfari addu'a da roƙon Allah, sai Allah ya ba ku mafita. Alƙawari ne Ubangiji ya yi wannan. Amma waye yake ganewa in ya shiga kunci da wahala ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Mu daina laifi da zunubi. Ku sani malamai suna faɗa, kamar takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke ake shugabantar muku da shugabanninku. Ku gyara halinku, ku gyara tsakaninku da Allah, ku nuna Allah shine ya isa ya muku, to kuma zai muku. Yayin da ku nuna gajiyawar ku, to kuma Allah zai taimake ku. Ku yawaita istighfari. Idan istighfari yawaita a cikin al'umma daga zuciya wanda ta yadda da Allah, to Allah zai kawar mata da dukkan bala'i da masifa masifa. Astaghfirullah kawai, a ce mutane su tauridin istighfari suna tuba, ku jira abin da Allah zai. In Allah ya so ya za mu samu sauƙi. Muna kyauta Ubangiji zai sauƙaƙa mana. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ba yanda za a yi abin nan wahala guda ɗaya ta rinjayen sauƙi guda biyu. Da haka mu koma ga Allah, mu yi istighfari. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya yi alƙawari bai zai wa mutane azaba ba kana cikin siya manzon Allah. Allah ya yi alƙawari ba zai wa mutane azaba ba matuƙar suna istighfari. In kun yarda wannan hali da muke ciki azaba ce, wahala ne muke ciki, to mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Da na ƙarshe ya koyan uwana, ya kamata mahukuntan mu san halin da ake ciki. Wanda yake gida ana turo masa sababbin kuɗinsa, sako ya ishe ma ka san halin da al'umma take ciki. Dan akwai wanda bai san me ake ciki ba wallahi. Na faɗa ina maimaitawa, a fahimta ta, talaka ba yana ƙin a canja kuɗi ba ne. Na sani akwai wasu manufofi da ake so a taimaki talaka, kuma akwai ci gaba da za a samu a cikin wannan al'amari, amma an kuskura hanya. To a gyara kuskuren, sai mu ci moriyar amfanin da marhaba. Amma in wani yana ganin cewa zai kafe ya miƙe mutane suna kuka wayyo Allah wayyo Allah, to ga Allah ne. Wanda Allah ce duk wanda aka yi cuce shi ya ce Allah isa, ya ce wallahi la ansurannahu walau ba'da hin, wallahi sai na taimake shi.
Kaga Allah bai zai rantsuwa a banza ba, ce wallahi sai na taimake shi. Allah ya isan mutane ko ba za ta irgu ba. Mutane an jefa su wani tsari tsundum wanda ba san da shi ba. Kamar fa kai ne fa malam, kawai baka iya ruwa ba, kullum sai a ɗauke ka, kullum sai a me, sai a tsunduma ka. Wallahi wannan halin da ake ciki, a iya tunanina ni, a gajeren tunanina, ina ganin ko yanayin corona wallahi da sauƙi. Allah, tunda shi da ɗan kuɗi a hannun mutane, ko a ɓoye a sace ana zuwa a buɗe shaguna a sayar mutane abin da za su ci. A jefa ka cikin ruwa baka iya ruwa ba, yaya kake gani? Mutuwa ka ce ta zo. Kamar dutse ne aka jefa shi a cikin ruwa, ya za ka yi? To an ɗauke ka an tsunduma ka a cikin tsarin da baka san shi ba. Sai yaushe da wannan wahala za ka koye shi? A'a. Kuma an sa maka tsari a irin ƙasa irin ta Najeriya, da ma irin wacce ƙasar ne da ɗan dama dama. Akwai ƙasashen da sun rufe ido sun yi ɗin, amma sun yi wa mutanen su tanadin abubuwa masu yawan gaske da ba za su wahala ba. Kuma matsalar yawon kuɗin nan yanzu, wata hila da masifa da wani ya kira ni daga wata jiha yake gaya mu, ya ce shi babban ɗan kasuwa ne, miliyoniya ne. Ya ce malam, wallahi gidajen mai zaka je shan mai, sai a ce duk wanda ba shi da kuɗi cash ya fita, ba za a karɓi transfer ba, ba za a karɓi POS ba. Ka san me yasa? In an yi transfer sai ta ki tafiya, kai ka tura an cire kuɗin, shi kuma ya ce ban gani ba. Da kai shi za su zo su ba da mai da wannan, suka ce su ba za su yi ba. Kaga doka ce ta gwamnati a yi. Asibitoci, wallahi ko a garin nan akwai manyan asibitocin da za ka je baka da, kana da mara lafiya kana ba, sai su ce sai cash. Wannan wani irin abu ne don Allah? To wasu masu gidan man idan suka karɓi kuɗin suka tara, kaga mai dole ka sha ko, aka tara cash, aka tara cash, ka san me suke? Sai su haɗe kuɗin sai su tafi kasuwar ƙauye don amfani yanzu ya karye kuma tunda ba kuɗi, waken soya yana 40,000 ya da 27,000, ashirin da kaza. Wannan kuɗin sai su kwashe kuɗin sai su je kasuwar ƙauye sai su sayi waken soya, sai su ɗauka sai su kai wani babban kamfani, sai ya ba su riba ninki ba ninki. To ya kuɗi za su yi yawa hannun talaka? Ba za su yi ba. Da wanda kuma suke sa a tara musu kuɗin, a tara musu, a tara musu, a kai musu kai su ajiye. A ana cikin wahala, ai ba zai ba. Ni dan nan nake ga muku, na rantse da Allah ina da wace 10,000 ta bana iya kashe ta. Wallahi ba zan ɓoye ba. To ai gaskiya ne, saboda in na kashe ta ya zan yi? Haka nake ta yawo da ita, iyali sun tambaye na ce kai wannan ba zan taba ta ba, kuma ban san me zan da ita ba wallahi, saboda ina jin tsoro in na ba da ita ni yaushe zan samu. Wannan wace irin rayuwa ce malam? Wace irin rayuwa ce? Gwamnati ta ja hankalin asibitoci da ba sa karɓan transfer, ba sa karɓan POS, ba su da shi, a lazimta musu, inda musu, inda masu ake mutane su ta mutuwa a hanya ba. Gidajen mai a lazimta musu, masu riƙe da network ɗin su sake shi. Ƙasan nan da al'amura sun lalace. Yanzu in ka ce ya karɓa transfer ɗin, to ya karɓa kuma bai gani ba, bai faɗa ba. To wa aka cuta? Ba network. Network ɗin bai isa ba, bai kai ba. Ai wannan abun wallahi bai isa ba. Wasu manyan 'yan kasuwa, kasuwar shanu, suka ce malam ga mu mun zo kasuwar shanu, Fulani sun zo da shanu iya ganin ka. Duk Bafulatani kana kawo mai ATM sai ya ce mi anda, mi anda, mi jaɓata, ni ban san wannan katin ba kuma ba zan karɓa ba. Ya ce ban san banki ba, ban taɓa zuwa ba. Ku bani kuɗi na a hannu ku karɓi saniya, ba kuɗi in koma da ita gida. Ya ce malam miliyoyin kuɗi ga sunan a banki, muna da shi a alert, amma ba za mu iya kasuwa ba. Kasuwar shanu ta mutu wallahi, kasuwar gero da dawa ta mutu. Sako ya ishe muku ku sani, wallahi haka ake ciki. Shine halin da talaka yake ciki yau. Wani zai je ya saya din, an ce ya bi ka'idar ya bi, ya zuba kuɗin nasa, gashi yana ganin su amma bai isa ya kashe su ba, dan wani bai karɓa ba. Ina wani Bafulatan da ke cikin daji zai tafiyan wajen awa 5 ya kawo saniyarsa ya zo ya kai mai wata alert. Me ne na ruwansa da wani alert? Na yadda fa ci gaba ne, na yadda wayewa ne, amma muna da al'ummar da suna da haƙƙi a kanmu. Wallahi kar ku ji labarin rayuwar ƙauye yau inda mutanen ƙauye suke azabtuwa, kada ku ji labari. Magana kwana da yunwa da rashin cin abinci wallahi ba zai lissafu ba.
Bankuna babu su a ƙauyuka, kowa ya sani. Za ka samu local government guda, wallahi bai fi banki ɗaya ba. Wani ma local government ɗin ma babu, ya mutu. Wani ma an je an yi yaƙin kaza, an ƙone bankunan gaba ɗaya, babu. Sai mutum ya yi uban tafiya. Kuɗin motar da za ka hau ka je birni ka kai kuɗin ko ka nemo POS ɗin, baka da kuɗin motar da za ka hau motar, ya za ka yi? Baka da bankin, baka da kuɗin da za ka je ka hau motar, ya za ka yi? Yanzu ba za a duba wannan lamari a taimaka ba? Rashin wayewar mutanen ƙauye da wannan tsari. Suna da yawa mutanen da suke cikin ƙauyuka, suna da yawa. Yau a birnin ma da yawa, da yawa akwai wanda yana da miliyan 100, wallahi bai iya transfer ba. Yana da wayar, wallahi bai iya ba, sai an koya masa. To shi da ɗan dama dama wahala ta sa ya koya. To waɗancan fa babu. Masu ƙananan sana'o'i duk sun karye. Na bi titin nan ina dubawa. Da in ka bi titin nan kafin nan ka je Ƙofar Ruwa, za ka ga mai yalon bello, mai rake, za ka ga mai lemo, za ka ga mai ayaba, mai kayan marmari, suna turawa suna tafiya. Yanzu duk babu. Sai can ka yi tafiya ka ga wani mai lemo, shi ma za ga ya rubuta account number ɗinsa, gashi, ɗauki ka tura, sai na gani in baka. Babu. Dan mai sai da kaza daga ƙauye ya zo yana sai da kaji, a bashi kuɗin sa ya koma. Mutumin ƙauye ya kawo yar akuya sa ya sayar, a bashi kuɗi ya yi cefane, tattasai da tumatir da magi, ya gama tafi. Babu. Gari ya bushe, kasuwa ta tsaya, an rufe shaguna, talauci ya bayyana cikin mutane, suna da kuɗi kuma aljihunsu, a bankunansu. Ƙananan sana'o'i, mata suna fitowa wallahi har ƙosai. Ka duba unguwar ku, kosai safe da ake, sai ga alayi dai akwai mai kosai bakwai ko, wallahi in ka ci sa a gobe sai ka ci sa ka samu mai ɗaya. Ita ma za ta kawo wani babban ɗan ta ce zo da account ɗinka. Kosan ₦20, ₦50, ₦200, 200 za ka saya, sai ka yi transfer. Haba, haba. Da haka muna shaida muku, masu ƙananan sana'o'in nan suna da tasiri. Samun sana'a su shine zaman lafiya a ƙasar nan. Duk lokacin da suka yi sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, mutum ya wayi gari gaba abin da zai ci ba, zai buɗa ne ya ga ya zai samu abin da zai ci. Allah, wallahi tallahi, kun ga suna jinkiri yanzu. Wallahi idan abin ya tsanani, mutum ya duba ya duba ya gaba yadda zai, sai abin da Allah ya kawai. Shine abin da muke jin tsoro, kada daga baya a zo ana kiran malamai da Allah a ce mutane su yi haƙuri, a kwantar da hankalin mutane. A tun yanzu ku gyara. Riba ta yaɗu, cinikin kuɗi da kuɗi. Malam musulmi kaga yana cinikin kuɗi da kuɗi. Riba da Allah ya ce maciyin ta shirya yaƙi da Allah da manzon Allah. Amma yau mutum zai zauna ya yi cinikin kuɗi da kuɗi, haramun. الذهب بالذهب والفضة بالفضة والقمح بالقمح والشعير بالشعير يدا بيد، hannu da hannu, wala tashiffu, ba ƙari. Amma yanzu ka zo da tsohon kuɗinka ka bayar da 20,000, sai a baka 15,000 sabo. Wannan mai ɗan tausayawa kenan. Cinikin kuɗi da kuɗi wuta, haramun. Wasu ta dalilin wannan abun sai sun shiga wuta wallahi, matuƙar wasu tuba suka gyara ba. Da ƙarshe ya koyan uwana, zauren haɗin kan malamai, ku yi haƙuri, wanda yake da cibiya a nan jihar Kano, ya yi zama a ranar Litinin da ta gabata, 6 ga watan 2 shekara ta 2023, 15 ga watan Rajab shekara ta 1444. Ga saƙon da ya bayar kamar haka, ya isa duniya. Wannan malamai na addinin Musulunci duka suka yi mitin, suka ce wannan saƙo, wannan bayanin da na yi, huɗu nan da na yi, shine bakin malaman Musulunci na wannan ƙasa. Kukanmu guda ne, damuwarmu guda ne. Muna da alaƙa da mutane, muna kusa da su, mun san halin da mutane suke ciki, kuma mun gaya muku. Ku ne kuke da doka, kuke da iko a hannunku. Na farko dai, malaman addinin Musulunci a Najeriya ba su ji daɗin abin da ya faru ba, kuma suna jajantawa dangane da kisan gilla da aka yi wa wasu 'yan uwa 'yan Tijjaniya a hanyarsu ta tafiya Kaulaha, mutum kusan 18 murus ana cikin wannan yanayi aka kashe su. Da haka ana kira ga gwamnati.
Lalle ta bi kadin rayukan waɗannan mutane. Ba yau aka fara yi ba, wancan shekaran an yi, wancan shekaran an yi, an daɗe ana yi. Wasu mutanen banza ne kullum suke seta mu, da sun ga jama'a sun shirya za su je su yi wani abu, sai su daɗe sai su kashe, saboda me? Ba za a yi komai ba su a ganin su. To Allah wadarai da wannan mummunan kisan gilla, kuma lalle ne a bi kadin waɗannan mutane, a biya diyarsu, kuma a kama wanda suka yi wannan abu, a ɗauki mataki a kansu. Ba wannan kaɗai ba, a cikin wannan satin a wani ƙauye a Katsina kusa da Kankara sai da aka kashe mutum kusan 100, 100. Gawawwaki ga sunan a wayoyin mutane suna gani, 100 a cikin wannan yanayi da ake ciki a banza. Allah wadarai da wannan abu. Ya Allah, ka bi mana hakkinmu. Ya Allah, ka bi mana kadinmu. Ya Allah, ka ɗaukan mana fansa. Ya Allah, mun gajiya, ba za mu iya ba. Hukuma kuma lallai ne ta bi kadun wannan jini. Sannan kuma an yi kira ga hukuma ta daɗa ƙarfafa hanyoyin tsaro don tsare rayukan al'umma. Ana kira ga babban banki, Central Bank of Nigeria, da ya daɗa duba wannan mawuyacin hali da 'yan uwa, musamman talakawan Najeriya, suka shiga, a sassauta wa al'umma. Don haka muka yi wannan huɗuba don gwamnati da Central Bank su sassauta wa al'umma, a canja dabarun, a canja tunanin, a tambayi masana wayayyu yaya za a yi a gudanar da wannan, gwamnati ci moriyar abin da take so, sannan ba a tsanantawa talaka ba. Lallai ne babban banki ya san da wannan sako ishe gare shi. Ku daina kafewa akan ra'ayi guda ɗaya, ku kafe kam, ayi ayi ayi. Akwai fa lokacin da zai zo dole a canja, wani abu ya faru, Allah Allah kiyaye, ba masu. Duk wanda ya shigar da muzuru ɗaki, mun san muzuru, kai ta dukansa saboda kai ƙato ne, kana dukansa, kana bugunsa, ya duba, ya duba, ya gaba inda zai fita. Idan ya tsalle, ina zai nema? Fuskar ka yake nema. Ka tambayi masanin muzuru, zai gaya maka. Fuskar ka zai hau, sai cafka, sai ya buɗa ta, da kanka zaka buɗe ƙofa ka fita, shi ma sai ya fita. Zauren ya yi gargaɗi ga manajojin banki, musamman wasu daga cikinsu masu ɓoye kuɗi, suna safarar kuɗi, suna cinikin kuɗi da kuɗi. A nan gurin, in Central Bank ta saki kuɗi, to kuma wani ya zo ya ɓoye kuɗin saboda yana da wata dama, yana hawa bakar mota, yana saka kwat. To su ma malamai sun ce a ja kunnensu, a sanar da su cewa duniya ba gidan zama ba ne kuma akwai hisabi da lissafi. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah, waɗanda suke haɗa baki da wasu daga cikin manajojin banki, suna gida za a tura miliyan kaza a kawo musu. Wannan kuɗin da kai kana neman 1,000 ka rasa, ko 2,000 ka rasa, ko 10,000, akwai wanda yana kwance, wallahi miliyan kaza za a kawo masa wallahi. Najeriya kenan, rayuwar kashin dankali. Manya a sama suna jin daɗi, talaka yana shiga uku, wayyo Allah. Amma alhamdulillah, akwai mutuwa, ba wanda zai tabbata. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Zaka mutu, ko hawan jini ya kar ka, ko ciwon zuciya ta kashe ka, ko ciwon kafa ya kashe ka, ko tsufa ya illata ka, ko a zo ba a yayinka, ko lokacin ka ya kare, ka zo ka ci kaza ba ka jin ɗanɗananta, ka sa nama a bakin kamar dusa ka saka, ka sha ruwa mai daɗi ka ji kamar kanwa ka zuba, ka ci abu kaza ka ji barkono ka zuba, bakin ka ya kumbura, cikin ka ya kumbura, hanjin ka ya kumbura, ka mutu a banza saboda abin da ka jefa mutane a ciki. Abin tausayi, yan uwanmu da muke tare da su yau da gobe, da su ake haɗa baki su jefa mu cikin wannan matsayi. Muna kira kuma ga gwamnati a ƙarshe a sassauta wa mutane halin da ake cikin na rashin man fetur ɗin nan. Abun ya isa. Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah ka yafe mana. Jama'a, wannan shine hakkin ku akan mu, kuma hakkin shugabanninmu akan mu. Son shugaba, ka gaya masa gaskiya, wataƙila a fahimta, wataƙila ba fahimta ba. Allahumma fashhad. Ya Allah ka fahimta, Allah kuma ka shaida. Allah, mun sauke nauyi.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم. Ina baku haƙuri da Allah saboda yanayi da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.